Ka fara yin jima'i minti kaɗan ka sauka, ka fara yin wasa da iyalanka tun kafin a kai ga fara jima'i ka yi releasing, ka yi zuwan kai sau ɗaya ba ka iya komawa, shi kenan ka gama biyan buƙatarka. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga wannan tasha mai albarka ta Ilmantarwa TV. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku, kuma da fatan kuna yin wannan magunguna da muke kawo muku. Allah ya sa mu dace, amin. Akwai matsala da take yawo wacce ta addabi maza da kuma mata, amma wannan lokacin muna magana ne akan maza masu yawan shekaru har da masu ƙananan shekarun ma wanda suke da ciwon siga wato diabetes. Shi dai wannan maganin na ƙarfin maza ne amma ga masu ciwon siga wanda ya addabe su ya hana su jin daɗin rayuwar zamantakewar aure. Kamar dai yadda kuka sani cewa mafi yawancin cututtukan da ke rage ko kashe ƙarfin namiji shi ne ciwon siga, basir da kuma infection. Don haka duk mutumin da ya san cewa yana da ciwon siga kuma yana da rauni a gabansa, ma'ana ba ya yin aiki yadda ya kamata, ko kuma gaban ba ya miƙewa, ko idan an je saduwar aure idan gaban ya miƙe sai ya koma ya kwanta, ko kuma idan an zo saduwar idan gaban ya miƙe to ba zai yi wani abin kirki ba, lokaci kaɗan zai yi inzali ba tare da yin dogon zango ba. In dai ka san cewa kana fama da wannan matsalolin da muka ambata, to yi ƙoƙari ka yawaita cin dabino ta wannan hanyar. Duk yadda ciwon siga ya kai ga lalata jijiyoyin jikinka, wanda kuma gabanka yana daga ciki, domin shi ma jijiya ne, to ka ci gaba da yawaita cin dabino. Duk yadda wannan ciwon siga ya kama ka, to insha Allahu za ka samu kuzari da biyan buƙata. Yadda za ka yi shi ne, dabino za ka samu kamar guda 5 mai kyau wanda ya nuna, sai ka cire ƙwallayen sai ka jiƙa shi a cikin ruwa. Za ka zuba ruwan kamar ƙaramin kofi, ka ba shi kamar awa 4 zuwa awa 5, sai ka cinye dabinon ka shanye ruwan. Kullum haka za ka ringa yi, insha Allahu za ka ga kuzarin ya dawo, ƙarfinka ya dawo, kuma za ka ga yadda ƙarfinka zai dawo a yayin gudanar da jima'i. Da fatan maza masu wannan matsalar ta diabetes wato ciwon siga za ku gwada wannan sirrin. Allah ya sa a dace, amin.